Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 58 na marubuciya Momin Musin. Tashi ne daga jikin shi ina kallon shi, na riƙe hannun shi. Na ce, ya haƙuri Hubbi, kar ranka ya rinka ɓaci, bana so ka yi mata uzuri. Ita kalar na take shi kenan. Cikin bacin rai ya ce, na hauka. Na lumshe masa ido na ce, ita a ganin ta kenan, please ka daina daga muryarka. Za ka gigita ta, ka yi haƙuri ka ji Hubbi na. Riƙo hannuna ya yana ajiyar zuciya. Ya ce shi kenan. Muna zaune aka yi mishi waya an kawo abinci, ya kama hannuna muka sauka ƙasa. A nan muka same ta ga Muhinna ta kuka ta iska kare da shi. Na je na ɗauke shi, yayin ya wuce bakin ƙofa don amsowa. Kamar kububuwa ta taso ta zo ta miƙo hannu cike da masifa. Ta ce, ba ni ɗana, ki ban yaro na tunda ba ke kika haife shi ba. In kin jawo shi ki haifo naki yau. Banza ne mata na gyale ta, na ci gaba da jijjiga shi ina ɗan zuwa ina dawowa. Ganin na ki kula ta yasa ta riƙo rigata ta ce, ni ce ki ban yaro na ko naki ne? Ɗaura fuska ne sosai na kalle ta na ce, ni ba sa ki bace, kar ki kara taɓa ni. Daidai shigowar yaya daga amso abinci kai kan da ne ya ajiye jiyo kan me ya ce, ya aka yi ne love? Na ce akan na ɗauki Muhimmi na kuka ina lallashin sa shine ba ta tsiye ni sai na bata ɗan tare da cakumata. Kallon ta ta juyar da kai ya ce, ba ta shi, ke ma kwanan nan zaki samu naki. Na mika mata ta karɓa tana maganganu kasa kasa. Ba wanda ya kula ta, ya ji hannuna muka je muka fara cin abincin. Kasancewar na saba da irin cin abincin ƙasashen nan ya sa ban wani damu ba. Na ci iya ci na na bar sauran. Shi ma yayin ya ci ba laifi. Shi ma yayin ya ci ba laifi, muka muke za mu ce ɗaki. Kawai na ji ta sa kuka. Dafa goshina ne don masifar da ta fara isa ta. Ni da ba ni take auren ba ma kenan. Ban ga alamun ya damu ba, ya ci gaba da tafiyarsa ina gefen shi. Shan gaban mu tana cewa, wallahi na gaji. Ni na fasa zaman ƙasar nan, ka maida ni gida. Na gaji da cin kashin da kake min. Ta sake fashewa da kuka. Haushi ne ya cika ni, na raba su zan wuce, ya ja wani jikinsa yana ce mai, ya haƙuri love. Ya jiyo kanta yana ɗaure fuska ta mai rabe gefe yana mata mugun kallo. Ya ce, au, har kin gaji da Cyprus ɗin kuma? To fa. Yo ai ba ai komai ba Hajiya Asma'u, tukunna dai ki je ki kara jiran lokaci. Ya karkace ya ɗauke ni kamar yarsa ko a jikin shi ya sama da ni. Shi ya abun amma har ga Allah ni na ji kunya kuma ban ji daɗin hakan ba. Bai dira ni ko ina ba sai cikin ɗakin mu. Na ɓata rai na ce, yaya ba daidai ba ne ba fa. Cire jallabiyarsa ya ce, sorry love, me na yi kuma? Na ce, ya za ka ɗauke ni a gaban ta? Ba na so, ka daina, ni ma ba zan so kai mata haka a gabana ba. Zan ji ciwo. Yanzu ka san ya take ji a zuciyarta kuwa? Cewa yana murmushi yana kallo na. Ya dawo ya zauna kusa da ni ya ce, ni a wajena hakan ya mun so nake na koya mata hankali tunda na ta yi nisan kiwo. In kina son ta daidaita ta san matsayina a wajen ta, ki bani haɗin kai please. Na ɓata rai na ce, ta yaya to? Matsowa ya kusa da ni sosai ya riƙo hannuna ce, so nake duk wata soyayya da kike min kar ki ɓoye ta a gabanta. Ki cire kunya ki bani haɗin kai. Mu more soyayyar mu, kin ji? Ya faɗa yana shafo fuskata. Ajiyar zuciya ne na ce, shikenan, amma bana son ta ga ana mata cin fuska. Babu wani cin fuska. Kin mance sanda take yin hakan a gaban ki? Me ba mi gaban ki ba? Me yasa kike tsoron yi a gaban ta? Na ɗauke kaina na ce, ni ina son da abin da zan yi na kwatanta adalci kuma na nuna mata bambanci na da ita. To ai kuwa zaki nuna mata ta hakan. Kin gani mu ba wannan zancen da Allah mu kwanta mu more baccin mu, ko kuma in ce yau ba lokacin bacci ba ne, lokacin nuna min ƙaunar da kika daɗe kina cewa kina yi ne, ko ba haka ba ne? Sun koyar da kaina ne cike da jin kunya abin da ya faɗa. Abin ka da dare shiru gari kake ji duk wani abin da su Nadiya suke a kunnen baiwar Allah Asma'u. Ta sha kuka har ta gode wa Allah, ta yi nadama ta fi sau miliyan. Dan duk wani abu da suke yi tana ji. Yadda daga rana haka daga dare ba ta samu bacci ba sai da can wajen asuba, sannan ta tashi ta alwala tana hawaye. Sai ranar take roƙon Allah ya sassauta mata wannan kishin domin ta ga babu inda zai kai ta Sai dai ya saka ta yi nadama. Har gari ya fara wayewa, ta tashi ɗanta, ta mishi wanka, ta bashi nono, sannan suka kwanta tare, suka koma bacci. Sai lokacin ta samu rintsa. Mu kuwa ba mu sallah asuba da wuri ba sai wajen 6. Sai na tashi bana jin daɗin jikina. Haka na daure ne sallah. Shi kuwa ranar sai lallaɓa ne yake yi kamar kwai. Da na ce zai ce menene? Kamar na taka, kamar ya kwanta na taka ta kanshi na wuce. Haka ranar muka kasance. A taƙaice dai a wannan rana na ga ƙauna, na ga soyayya kamar me daga yaya. Ko fita bai bar ni na yi ba, nan muka karya. Yana taltani na kamar sabon jariri. Bai je ko ina ba sai masallaci da ya fita. Shi ma yana dawowa waje na ya so muka ci abinci tare, muka fito falon da ke sama. Muka yi kallo. Muna yi ƙauna da irin abubuwan da suka yi ta faruwa a baya. Kowa yana so yana kaiwa kasuwa. Mun yi dariya ranar sosai, na kuma ji ni cikin farin ciki. Ashe haka samu masoyi yake. Ashe haka zama da masoyi yake da ɗan banzan daɗi. Hakika wanda ya rasa masoyi bai ji daɗi ba. Na mance da wata Asma'u kwata-kwata, ban ɗauka ma mun zo tare ba. Sai da daddare ya ce zai fita can inda suke aikin su. Ya shirya cikin shigarsa ta uniform ɗinsu da suke zuwa da su aikin wajen. Sun yi mishi kyau sosai, ni kuma ƙananan kaya ne a jikina. Siket da riga ne, siket ɗin tricota ne, rigar kuma irin ƙaramar rigar nan ce. Sai lokacin na lura da Asma'u lokacin da ya riƙo hannuna muka sauko. Kallon mu take idan ta kamar zai faɗo ƙasa har bakin ƙofa. Murmushi ne yana sake nake mishi, ina cewa Ubbi zan yi kewarka. Na Allah kar ka daɗe please. Yana murmushi mai ɗan banzan kyau ce, haba dai, ni ma ba zan so na daɗe ba. Inda ke ai bana fatan abin da zai zaunar da ni. Na ce haka ne my love, ina son ka daga baki ɗaya zuciyata. Haka ya riƙo hannuna yana murzawa, ya ce ni ma ina son ki sosai my love. Na tafi sai na dawo, insha Allah ba zan daɗe ba. Bai ne mishi bayan na rungume shi, na jiyo na ga babu Asma'u a wajen. Ban san sanda dariya ta ƙwace min ba. Ban tsaya nan falon ba, na wuce cikin falo na ina ci gaba da dariya ta. Tun daga wannan ranar muka buɗe babun soyayyar mu ni da hubbina. Ko minti ɗaya idan ya baya tare da ni zai kira na, haka za mu ta waya har sai ya dawo gida. Nan ma yanzu ba sa kai tsakar dare a aikin, daga safe ne zuwa ƙarfe 4 yamma. A cikin kwanaki 7 na Asma'u ta gane kuranta. Inda za ta tara ruwan hawayenta to ko da zai cika botiki. Dan abubuwa ne ta gansu step by step. Ba ta ɗauka da gaske yake zai bata ɗauka da gaske yake zai shayar da ita bakin ciki haka ba. Dan cikin kwanakin nan 7 magana bata shiga tsakaninsu ba. Ba ruwansa da ita, iyaka ya zo ya ɗauki Muhin ya tafi. Wata ma can yake kwana, bayan haka ko inda take baya kalla. Duk wasu makamanta na tashin hankali ta je sun zube, zuciyarta tana narkewa da nadama a kullum. Banda son yaya ba ta jin komai a cikin ranta. Irin kulawar da yake ba Diya bai taɓa bata ita ba. Duk da in ta ce bai kula da ita ba ta yi ƙarya. Ba laifi sun sha nasu kalar soyayya, amma kishi yasa take ganin ita ba a yi mata komai ba. Yau ne zai dawo wajen ta, sai take jin ta cikin farin ciki. Ko ba komai za ta samu damar neman afuwarsa. Wannan zama haka ya ishe ta, kewarsa take kamar za ta kashe kanta. Shirin da take don tarbar mijinta, ta yi duk gyare-gyaren da take ganin za su ja hankalin shi. Ta zauna zaman jiransa, ta gyara ɗanta, shi ma sai kamshi yake. Tuna da ne kwanaki na amarci sun kare, dole yau ya koma ga matarsa don gudun shiga haƙƙinta. Samun kaina ne da jin wani ɗaci a ƙasar raina har kan bakina. Na san kuma kishi ne. Don daga wanka na fito ina shafa mai a jikina. Har na gama na shafa powder da ɗan lipstick, na fesa turaruka, sannan na tashi don saka kaya. Ina cikin sa kayan ne yaya ya shigo. Dan ya gama shiryawa aka kira shi wajen aikin, sai yanzu ya dawo. Kawai jin shi na yi ta baya na rungume ni cike da tsorata na juyo. Na ga ashe shi ne. Nan na shagube fuska ina ya ka tsorata ni fa.
Tura shi ne ina cewa ka san fa ba nan kake ba yau. Ya ce ai na fi ki sani balle ki kore ni kike tura ko love. Na ce ai idan na barka sai kai ta zama nan kuma ka san ba kyau, na faɗa ina jin wani ɗaci a raina. Dariya ya ce love kishi kike ko? Kwalla na ji sun cika ido na, na harare shi kurin na karasa rigata. Na tattaro gashi na ina ɗaurewa. Ruko hannuna ya ce sorry muna tare aiko. Kin san ba zan taɓa rabuwa da ke a cikin zuciyata ba, kina tare da ni a koda yaushe. Jini hawaye sun sulalo ya saka hannunsa ya share muni. Ya ce shikenan na fasa zuwa tun da har ba kya so. Saurin goge fuskata ne ina murmushin yaƙi na ce a hubbi ba wai haka ba ne. Saurin goge fuskata ne na kakalo murmushi na ce a hubbi ba wai haka ba ne, kawai dai zan yi kewarka yau. Hannuna ya riko ya ce na sani ni ma. Na sani ni ma kuma zan yi kewarki, kwana biyu ne na da nan ɗin. Kai na daga mishi ya ce maza ƙara samu je mu dina yunwa nake ji. Haka na danna raunin da ke raina saboda na san dai ba ni kaɗai ke da shi ba. Sokar na so kaina da yawa. Yana riƙe da hannuna muka sako lokacin da ya ido huɗu da uwar gida Asma'u. Tunda muka zo ban ga ta yi wannan kwalliya ba sai yau. Na sake jin wani miki a raina. Hakan kuma bai hana na sakar mata murmushi ba. Na ce mata muhimmin barka da dare. Kai kurin ta jinjina mun bata iya bani amsa ba. Na share ta dan dama ni ce mai kokori mata magana. Ita kuwa bata damu bayan har za mu shekara haka. Zaman jamun kujera na zauna. Biyo mu ta yi tana zauna a kusa da shi ta mika mishi Muyin, bai yi musu ba ya karɓe shi ya nemi shi wasa. Ina taya shi na ce kaga hakoran bakin sauƙi kuwa. Ina jin sanda ta ja mun tsaki sosai na ji ciwon sa amma na share ban kula ta ba. Ya ce min na riga ki gani laftin yaushe mu na girma. Ai wannan sallar babba mai zuwa sai ya tauna kashi. Dariya na kama yi dan kai da jin maganar kasan wasa ne. Yaron kamar ya san me ake ya miƙo min hannu yana wangale min baki. Sauran karɓar shi ne idan dama san ɗaukar sa nake. Kamanninsa da ya kullum sake bayyana suke. Shi yasa ko da yaushe san sa yake karuwa a raina, amma uwarsa na son yin katanga tsakaninmu. Ko sakan ban yi da karɓar shi ba tana gama zuba yaya abincin cike da masifa ta ce ba an ɗana malama. Ban ce kar ki sake ɗaukar min shi ba. Ni da yayan kallon ta muke, na ja numfashi ina ƙoƙarin riƙe bacin raina don na zo wuya. Kuma gab nake da ɗaukar mataki akan ta muddin ta sake ƙoƙarin gaya min magana. Miƙa mata shi na yi, yayan ya saurin dakatar da ni ya ce kar ki ba da shi. Ai ba ita kaɗai ta haifa ba. Kuma ɗana ɗanki ne love. Domin jini na da naki abu guda ne, ko mutuwa ne zan bar wasiyar a bar miki shi. Dan kuwa ke ma uwarsa ce. Ke kin ma haɗa ke ubansa ce ke uwarsa ce. Wannan kalamin ya wanke min duk bacin raina a kanta sai murmushi da ya maye gurbin bacin raina. Na dago na kalle ta ina murmushi. Na kuma riƙe mu muna wasan mu. Kwalla cike da idan ta ce ai ba ita ta min nishin haihuwarsa ba. Sanda na shawu ya kawo shi duniya ai bata sani ba, ko kai ma baka sani ba balle ita. Na haka yaro na bai da wata uwa a duniya face ni ko Sumayya. Saboda ya sake salata ufan bai ce ba, abincin da ta zuba masa ya kicin sa ya zuba mana wani da shi muka wuce muna hira. Muhin shi ma yana taya mu. Kulewa ta ta juya guje ta bar falon. Sai na ji ta ban tausayi na ce yaya ka sassauto haka nan dan Allah. Baka ga ta yi laushi ba ne? Murmushi yana miƙo min spoon ɗin abincin a baki na ce baki san Asma'u ba kenan. Da a ce ta sako ba za ta yi miki wannan rashin mutuncin ba. Na haka ko zan sako wallahi sai ta daina wannan halin. In kuwa bata daina ba daga nan har mu koma gida wallahi na riga na yanke hukuncin da bana jin zan yi da na sani a kai. Sai na ji duk babu daɗi ko kaɗan. Na kalle shi kamar zan kuka na ce to ka yi haƙuri yaya, na ga ranka ya ɓaci. Murmushi ya muni ya ce shikenan love na yi haƙurin. Muka gama cin abinci muka taɓa hira. Mu ne har ƙarfe 10 sannan na ce mu je na raka ka bakin ƙofar ta. Ni zan wuce na kwanta. Ya ce kin kosa ki tafi ki bar ni ko? Na langabe kai kamar zan yi kuka na ce amma ka san dai ba haka ba ne ko? Jawo ni yayi ni da mu ne rungume ya ce na sani ya haƙuri love dina. Matsa masa na yi ya tashi na raka shi, dole ya tashi muka nufi ɗakin ta. Gabana yana faɗuwa wani abu mai nauyi ya danne mini ƙirji. Bakin ƙofar shiga ne birki na mika mashi Muyin na ce yaya dan Allah ka dan saki fuskar ka yanda za ta ji daɗi. Babu daɗi irin haka, ka bata wata dama za ta canja wallahi. Ina da tabbacin za ta gyara, ai ba haka take ba da.
Ka yi haƙuri, ka ji ko hubbi na? Riƙo hannuna ya sosai yana ajiyar zuciya ce, hakika samun kamar ki rahama ne kuma alkhairi ne. Na gode mata kirki. Allah ya miki albarka ya kuma saka ki ci gaba da yin hakan har abada. Na san in har take ce ba za a yi fitina ba. A ɓoye na goge kwallata cikin sanyin murya na ce, na gode. Sai da safe. Na juya na bar wajen cikin sauri don zan iya kuka a gaban shi kuma bana son na karya mishi ƙwarin gwiwar da yake da shi a kaina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah